Yanzu haka an samu saukar ruwan sama a wasu sassa na faɗin jihar Kano da wasu sassa na faɗin jihohin Najeriya. Saukar ruwan da ya sauka a wannan dare na Laraba ya zama baƙon ruwa a idon al'umma da dama, domin kuwa daidai wannan gabar da ruwan ya sauka ana sa ran shigowar sanyi ne. Sai dai cikin ƙudurar Ubangiji an samu wannan yayyafa ta ruwa, inda wasu ɓangaren ma aka samu ruwan yayi ƙarfi. Wannan yana zuwa bayan wuni guda da aka shafe cir da hazo a faɗin jihar Kano, wanda hazon ya baibaye ko ina tun daga safiyar wannan rana ta Laraba. Sai dai ko ku a naku ɓangaren da yankunan inda kuke, ko an samu saukar wannan ruwa a daidai wannan gaba da ake ganin damuna ta yi nisa da wucewa? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.